Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirin. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Naila kashi na 44. Hajiya Zaniza ta yi jifa da mayafinta akan gado, tana mai wurgi da jikan da ke sakale a hannunta. Shi ma kafin ta zauna daɓar bisa bed tana duban Hudalla take farawa da faɗin: Hudalla, akwai matsala fa. Waɗannan shegun mutane sun tone duk wani sihiri da muke murna ya fara tasiri akan yarinyar. Yanzu haka daga wajen Tsigau nake, ya tabbatar min duk wani abu da muka binne domin ta an tone sa tare da lalata shi, wanda muka yi saboda dakta ne kawai ba su samu hanyar da za su fara aiwatar da aikinsu a kansa ba. Dan Tsigau ya ce ba ƙaramin tsaro wannan sihirin da aka binne a makabarta yake samu ba. Samun su iya lalata aikin da muka yi akan Anwar sai sun sha baƙar wahala. Wanda ba ma fatan su samu nasara, amma ya ce sai mun yi da gaske wajen nesanta shi gaba ɗaya da iyayensa tare da cire masa duk wani tunani a kansu da yarinyar baki ɗaya. Matuƙar zai dinga haɗuwa da majauniyan uwarsa, to fa sai sun yi galaba a kanmu, don a tsaye suke a kansu ba a zaune ba. Don haka yanzu Tsigau ya ba da wani ƙaramin laya da za mu saka shi a mararraban hanya mu binne. Da zarar mun yi hakan ko tunaninsu ba zai gushe a zuciyarsa bare ya ji yana son ganin su ba. Kuma da tunanin nasu ya bijiro mishi ba zai iya zuwa gare su ba matuƙar ba ke kika bashi umarni ba, kuma ke ce kaɗai zaki dinga controlling ɗinsa duk ta yadda muke so. Amma hakan ba zai samu ba sai kina tare da shi. Don haka a gobe zaki bi shi don hana shi zuwa Zaria bare har su fara aiwatar da shirin su a kansa. Ita kuma yarinyar kin ga aure babu amfani kenan, zaman da ba miji ba kuma soyayyarsa. Idan sun gaji sai su raba auren, ai babu shiri. Idan sun san wata ai ba su san wata ba. Idan sun lalata aikin mu akan ta ai ba za su hana mu janye tunaninsa daga gare su baki ɗaya ba. Don haka sai ki tashi maza mu je mu binne wannan layan a inda ya dace. Sannan akwai magunguna da zaran kin isa gare sa zaki fara aiwatar da aikin ki. Zan kwashe su Zaituna in bar su a wajena, ke kuma zan sallama miki Saratu ku wuce tare saboda girki da ayyuka. Tafi su Talatu gogewa da sanin kan komai. Mami Huda ta ƙare magana izanuwanta akan Huda da ke faman zaro ido cike da takaicin lalacewar aikinsa akan Naila, domin ita son yarinyar san ranta yarinyar ta wulaƙanta ta shiga uwa duniya kamar yadda suka shirya, ta yadda tarihinta zai shafe a doron ƙasa, ko iyayenta ba su isa su sake tunawa da ita ba bare har su neme ta. Sai dai wannan albishir ɗin da Mummy ta zo da shi ya rage mata kaso 99% cikin 100 na baƙin cikin da take ji, saboda wannan shirin ma ya fi komai yi mata daɗi, ta yadda za ta fi jin daɗin more rayuwanta da rabin zuciyarta, wato AA mai nasara. Za ta raba shi da uwarsa da danginsa, ta mulke sa ita kaɗai ba tare da ta sake tuna tana da wata aba wai kishiya ba. Wani murmushi ne ya ƙwace mata lokacin da take hasko yadda Naila za ta shiga ƙuncin rayuwa idan tana da mijin amma san ba shi da maraba da babu. Wannan kawai sai ya fi daɗa zuciyar uwarsa da ita kanta Naila sama da target ɗinsu na farko akan Naila. Mami, wannan shiri yayi, hakan shine zai fi ƙona zuciyoyinsu gaba ɗaya. Kin ga yadda na fara samun kansa yanzu kuwa mami, kalamai yake gaya min na tsantsar soyayya. Yana jin yadda soyayyar ta ya kama zuciyarsa ne. A yanzu da aka juyo da hankalinsa a kaina yake juye min su. Dole mu yi gaggawan cika aikin mu a kansa tun kafin mu samu wani kafa na lalata wani ɓangare na aikin mu, domin wannan aikin da aka yi musu akan yarinyar ya matuƙar bani mamaki da tsoro. Tabbas idan ba mu yi komai cikin lokaci ba, wankin hula zai kai mu ga dare. Huda ta ƙare maganar tana tashi ta sauya kayan jikinta, ta zura doguwar riga ta yafa ƙaramin bel a kanta. Mami ma ta miƙe ta maida mayafi ta sabi jaka ta yi waje tana ƙwala kiran Talatuwa akan ta kawo mata lemo mai sanyi ta jiƙa makoshinta ko ta ji sanyi daga abin da ya tokare ta. Huda ta amshi direban ɗin wannan karon suka fice don zuwa samun mararraban kan hanya wajen da babu yawaitan gilmawan mutane bari har a fahimci abin da za su aiwatar. Suna tafe ne akan hanya mami na ba da labarin auren da yayan Sanuwar zai jajibo na gogaggiyar yarinya da sam ita mamin ba ta son abin, domin a binciken ta an tabbatar mata da cewa uwar yarinyar ta fi ta shu'umanci, kuma ko da ta je wajen Tsigau abin da ya sake tabbatar mata da cewa sam auren Ansar da yarinyar babu wani alkhairi. Da yake Allah shi a kullum mai arawa bayansa dama ne su yi abin da suke so, hakan yasa su da suka gudanar aikin su cike da nasara, don mararraban da suke binne layin waje ne da ƙadangaru ke yawan zama suna kai kawo, kuma duk wurin da ƙadangaru ke yawan zama.
Matuƙar an binne asiri a wajen to yana matuƙar tasiri. Dan kafin su binne sai da mami ta kira Tsigar ta shaida masa wajen, ta ga alamun matattakaran ƙadangaru ne. Ya ce su yi maza su binne a wajen domin sa'a ce suka taka. Haka na nuna ba ƙaramin tasiri abin zai yi ba. Mami ita ce ta sa ƙaƙƙarfan wuƙan kuɓe da ke cikin jakanta ko da yaushe saboda yawan binne-binne. Ta haƙe rami, Huda ta sanya layin da hannunta tare da mai da ƙasa ta binne. Suka tabbatar sun mai da ƙasan a wajen sosai tare da dutse suka danne wajen da shi. Lokacin da suka kamo hanyar komawa gida, yamma ta yi sosai, shi yasa suna isowa bakin gate ɗin shiga gidan Huda ta sauka, Mami ta koma mazaunin direba ta ja motar ta bar wajen. Huda ta ƙaramin ƙofa ta nufa don shiga, tana tura ƙofar Baba ɗan buzu da ke zaune bisa bencin da yake hutawa yana jin rediyo. Yayi saurin tasowa ya iso don ganin waye. Ganin Huda ya sa shi kaucewa ya bata hanya ta wuce fu ba tare da ko sannu ta ce masa ba. Shi ma bai ce mata kanzil ba, haka ya koma wajen zaman sa ya zauna yana jaddada rashin tarbiyya irin na Huda. Shigansa kawai bai yi kama da na kimtsatsiyar macen aure da ta san darajar kanta bare na aurenta ba. Washe garin ranar Huda ta haɗa duk wani abu da za ta buƙata. Ana fita da shi zuwa mota. Saratu da direban Mami tun nan suka iso gida. Sai da aka kammala saka kominta sannan suka fito dan ɗaukan hanya zuwa Kedi domin train za su hau zuwa Abuja. Shi kuma direba ya wuce da kayan ta zuwa Abuja. Bayan ya sauke su train station, idan sun isa Anwar zai je ya ɗauke su da kansa ba sako ba. Don duk sanar da Anwar mai nasara zuwan ta Abuja tun daren jiya, kuma kamar yadda boka ya shaida musu san ba zai taɓa yi musu musu ba bare gaddama. Hakan ta kasance, sai ma nuna mata da yafi kowa ɗokin ta iso ɗin. Su Zaituna Mami da kanta ta je gidan AA ta yi gaba da su. Duk shige da ficen su Baba ɗan buzu na kula da su. Yana kuma ji a jikinsa duk abin da suke shiryawa ba alkhairi ba ne. Sai dai shi aikin gadi ya zo, don haka yake ganin shiga rayuwar mai gidan ba abu ne da ya shafe sa ba sam. Hakan yasa ya ɗauke kai tare da tsayawa matsayinsa. Tun kwanaki 5 da suka wuce ake nuna masa cikin bacci akwai matsala tattare da ahalin wannan gida, amma yana ture abin daga zuciyarsa. Sam baya bari tunanin mafarkansa su yi tasiri a zuciyarsa bare har ya shiga hurumin da ba nasa ba. Babu mahalukin da ya san abin da ke faruwa cikin gidan daga su da suka sanfe sai Mami da Baba ɗan buzu da ke bakin aikinsa shi ke ganin shiga da ficen su, amma sam su Naila da su Amal ba san bikin da ake ba bare su san barin Huda gida. After 3 days, tuni Malam Audu ya turo da magungunan Laila kuma ta shiga aiwatarwa cike da ƙa'ida, kuma alhamdulillah babu wani matsala. Duk wani kunci da take ji ya yaye. Yawan mafarkan da take na ban tsoro da gane-gane da take duk ta daina. Jikinta da ke ciwo ta dinga jin kamar kiyashi na binta duk yanzu ta daina ji. Lafiya lau suke kwana su tashi su yi sabgogin gaban su. Yau matan da suka tashi bayan sun kammala karyawa sun yi wanka suna zaune duka a falon Naila suna hira. Da yake Asabar ce babu aiki. Nafis ma tana tare da su. Naila ce ta bibiye su tana faɗin, "Ni kam yau kwaɗayi nake ji kuma na kayan fulawa, samosa da cikin bread nake jin ci." Nafis kawai a kwaɓa fulawa kawai akwai komi, ina ga kaza ce kawai suka ƙare babu cikin freezer. Yanzu sai a ba Shehu ya je Tudun Wada a yanko guda sis, bari in kira sa. Naila ta ƙare magana tana ɗaga waya don kiran Shehu direba ɗin da ya iya ɗin ya ajiye. Amal mai nasara ta saki smile tana faɗin, "Kai Naila, idan kwaɗayin ki ya tashi ba dama ne. Wallahi ba ƙaramin farin ciki nake ji idan na dube ki na ga kin yi garas ɗin nan ba. Allah ya ci gaba da kawo haske, ya tsare gaba, ya kare mu daga sharrin mutum da aljan." Nafisa ta amsa da amin. Naila ko bayan Shehu ya ɗauko sai ta sanar masa buƙatanta. Ta yi hanging up tana miƙewa ta nufi room ɗinta ta dirgo kuɗin da ta san zai isa har ma ya ƙaro mata wasu abin da bata da shi. Ta fita ta kai wa Shehu kuɗin. Su kuma Samun da Naila suka shiga kicin don fara rage aikin su. Amal ita ce ta fara aikin kwaɓa fulawa da za su samosa, sai Naila ta kwaɓa na cikin bread suka rufe tare da ajiyewa a gefe. Naja da Zulfa ne ta ba su aikin gyaran kayan miya da za a ɗaura lunch. Ita kuma ta fara ɗaura tafasasshen naman ko da za ta yi miya. Amal kuma tana miƙa wanda za su yi samosa da shi. Ya zama minced meat. Ko da Nafis ta shigo sai ta yi joining ɗinsu suka taru suna aikin tare. Wannan yayi wancan, wannan yayi wannan. Sai nan da nan suka kammala girkin rana. White rice da potato stew suka yi. Sai Naila ta haɗa macaroni salad ta haɗa zoɓo. Su kuma Samun suka fara aikin yin filling na cikin bread don tuni Shehu ya kawo kajin sun biya wanda za su yi amfani da shi. Sauran kuma Naja ta wanke an sa cikin freezer. Amal ke na samosa, Nafis na yin cikin bread. Warmers ɗin da aka zuba abincin su Naja ke kwasa suna kaiwa dining a shirya. Bayan an zuba Baba ɗan buzu da Shehu da Sani mai wanki nasu an fitar musu da shi. Su ma su Naja side ɗinsu suka nufa. Naila kuma ta nufi ɗaki don yin sallah azahar dan 1:30 har ta yi bi saura. Tana idarwa dining ta nufa don cin abinci. Zaman ta ke da wuya Amal ta fito don zuwa ita ma ta yi sallah don Nafisa tana off ne. Ta dubi sashen dining ɗin idanuwanta akan Naila da ke serving kanta abinci ta furta, "Ran uwar gidan ya Anwar ya daɗe." Wato Wayo zaki mana ki cika ciki, mu muna can muna aiki, bayan ke ce kika ƙirƙiro kwaɗayin ki. Naila ta saki dariya tana faɗin, kai ya Amal, Allah ba wayo ba ne, yunwa na ji ina ji sosai fa. Shiryawa zan ɗan fara cin abinci kafin a gama su samosan in ci. Amal ta aika mata harara tana yin gaba ba tare da ta kuma magana ba. Hakan ya sa Naila sakin dariya ta fara cin abincinta. Ta yi nisa cikin ci kira ya shigo wayanta. Ganin sunan Abba ya sa ta daga cike da farin ciki. Tana narke murya take faɗin, Abba, kamar ka san yanzu nake shirin kira mu gaisa. Ɗazu nan wayar ke sanar da ni kayi mura baka jin daɗi. Shine Umma ta da muka yi waya bata sanar min ba. Naila ta ƙare ƙorafin da gida da gaida abban nata. A ɓangaren abban Nawara ya amsa da faɗin, ayya Laila, Umma ta yi laifi, to ya kuke, ya ziyarar, ya zariyan da su mominki da Anwar ɗin, ina fata kowa lafiya lau. Lafiya lau Abba, ni duk na ƙosa in ganna a Damaturu wallahi, amma dai mun kusa gama sabis ɗin, lokacin na tafiya, sati 2 suka rage mana.
Sai kin dawo?
Cewar Naila cike da narke murya. Abban ta da ke jin farin cikin maganar da yake da gudan jininsa ya jinjina kai yana faɗin, ai zaki zo Naila, mu ma duk mun ƙosa, ƴan uwa duka mun ƙosa su saki a ido. Naila, mu ma next week za mu sake zuwa Abuja. Mijinki ya duba Umma, ya dawo gida ne weekend ko bai samu tahowa ba? Bai samu tahowa ba Abba, maybe sai next week ɗin. Ciwon Naila wani abu na ratsawa cikin zuciyarta. Rabonta da jin muryar AA ɗin tun da suka yi waya da shi. Ana gobe jikinta zai kuma rikicewa. Yau kimanin kwanaki 5 kenan amma bai sake waiwayanta ba. Bari ya ji ya lafiyanta da na jikinta. Har suka gama waya da Abba ta ajiye wayan tana jin can ƙasan zuciyarta babu daɗi. Tunanin da ke haskawa cikin zuciyarta take ƙoƙarin kaudawa don ba ta son zaton da ta shayi ya tabbata haka ɗin ne. Anwar dama jikinta yake so tunda ya samu ya gama biyan buƙatunsa da ita, shi yasa ya wofantar da ita. Iye ku ce har kun kammala aikin ma, amma abin yayi sauri kuwa. To bari in je in fara yin lunch ni ma na ji hantsi ya fara duba ludayi. Suka saki dariya tare. Nafis na faɗin, ni kan ban ji yunwa, duk ƙamshin filin ɗin nan ya cika min ciki. Ruwan lemon zoɓon nan kawai nake korawa. Amal ta nufi wajen da standing fridge ɗin da ke ajiye cikin kicin ɗin da yake mai double door, ta buɗe ta ciro gorar zoɓo ɗaya ta juya don ficewa zuwa dining cin abinci. Tana faɗin, ai dama haka aikin waɗannan abun yake, sai ka gama ka ji duk sun fita kanka in dai kai kayi aikin. Shi yasa ni idan ina son na ci sosai bani ƙaunar in yi aikin yin filing ɗinsu da kaina, duk sai in ji abin ya fita a kaina. Ta ƙare maganar tana ficewa, su Naila suka saki dariya. Lokacin da Naila ta gama suyan samosa, wani bowl mai murfi mai kyau ta ɗauko ta zuba wanda take so a kaiwa. Huda a ciki ita dai Nafis na binta da kallo. Minti 15 Nafis ta ciro cikin bread ɗin daga oven don tuni ƙamshi ya cika kicin ɗin. Ya gasu ya yi shar yayi mugun kyau da shi. Guda biyu Naila ta ɗauka ta naɗe a foil paper ta ƙwala wa Najat kira. Cikin sauri ta iso kicin ɗin tana masa sannu da aiki. Naila ta mata nuni da tray ɗin da ta ɗaura bowl ɗin da foil paper ɗin. Ta ce, maza ɗauki wannan ki kai can fan ɗin ki ce gashi nan ba yawa. Naja na fita Nafisa ta dubi Naila tana faɗin, su Naila masu amarya, kin kwa kyauta, sai dai Allah ya sa ta amsa kyauta. Naila ta yi baki tana faɗin, can mata in ba ta amsa ba Nafis ba sai mu cinye ba. Hakan ne kuma fa mai sunan yan gayu. Ciwon Nafis kenan kafin Naila ta yi magana. Sai ga Naja ta dawo hannunta riƙe da tray ɗin da ta fita da shi tana shaida masa ai ƙofar fat ɗin gaba ɗaya a kulle yake ma. Naila ta bata umarni akan ta juya da shi ta kai wasu baba ɗan buzu kawai su ci. Hakan ko aka yi, Naja ta kai wasu baba ɗan buzu suna ta godiya da sawa Naila albarka. Ko da Najan ta dawo sai Naila ta dinar musu nasu suma. Tuni Nafis ta naɗa sauran ta kai dining ta ajiye. Yau babu zancen yin abincin dinner sai dai zuwa yamma. Su Zulfa su dafa ko taliya ne su ci da su baba ɗan buzu. Amal mai nasara ne zaune a bakin bed ɗin bedroom ɗin Naila suna waya da Momi. Momi na tambayan ta ko ya Amal ya shigo weekend kuwa? Amal ta shaida mata bai zo ba kuma san bata ga alamun yana kiran Naila ko a waya ba. Sun daɗe suna magana da Momi kafin Amal ta yi hanging off tana jin matuƙar bacin rai a zuciyarta na yadda yayin nata ya juya wa Naila baya. Duk da cewa zuciyarta na bata akwai wani kulli ba haka kawai ba ne. Line ɗin ya Usman ta kira suka sha gida kafin su yi sallama ta kira ya Hussein shi ma tana zuba masa shagwaɓa. Auta shi kuma yana biye mata tare da tambayar ta jikin Naila, ta sanar da shi ai Naila ta yi garas sai dai fatan Allah ya kiyaye gaba. Da suka gama wayan da ya Hussein ne Amal ta fice zuwa wajen su Naila da suke.